Da za a samu wani, kamar yadda muka faɗa a jiya, a samu mutum uku su zo su ba da shaida a wuri kaza, a gida kaza, da ƙarfe kaza, wance da wani, ko wane ya je gidan wance, mun gansu suna aikata laifin, sai na hudun ya zo ya ce ni ba wane na gani ba, wane na gani, wannan shaida ta tashi. Wannan kullum ina nanatawa zai ƙara nuna mana muhimmancin da addini ya ba wannan al'amarin, da yadda ya sa kare mutunci na ɗan adam a wannan ɓangaren yake da matuƙar girma a cikin al'amari na addini. Ba wai kawai so ake daga an yi tuhuma a zartar da hukuncin ba. Da haka sai sun zo sun ba da shaida akan wannan laifin ra'ayal aini, ba wai na ga ya fito ba, ko na ga sun shiga wanka tare, ko na ga sun yi kaza, wannan duk ba shi ake magana ba. Ana magana akan ganin aikata laifin ƙuru-ƙuru, sannan za a tabbatar da cewa an yi wannan laifin, ta yadda idan wannan wanda ya yi ƙazafi ɗin ko wanda ya yi jifan, ya yi tuhumar, ya kasa tabbatar da wannan shaidu guda huɗu, to ga hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kansa, shine mai fajriduhum 80 jaldatan, ku yi musu bulala bulala 80. Hukuba ta nawa kenan? Ta farko. Sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku sake yadda da shaidarsu. Duk wani al'amari da ake buƙata a ba da shaida a addinance, ko da sun zo sun faɗa, su ba ababen yadda ba ne ba, yanzu sun tashi daga kasancewarsu thiqa, ma'ana wanda za a karɓi labarinsu in sun bayar, wanda za a yadda da maganarsu, sun cire kansu daga wannan layi. Wannan ukuba ta biyu kenan, domin musiba ne a cikin al'umma a ce kawai kai an shaide ka da cewa ba za a karɓi maganarka ba. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa wa ula'ika humul fasiqun, ga wata ƙarin ukubar, waɗannan su ne fasikai, ma'ana ba adalai ba ne, bala a gurin mutane wala a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ukuba ko laifin ko hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa waɗanda suka jefi muminai.